Alihi wa sahbihi wa man wala. Ina ganin yau tambaya ɗaya kawai za mu amsa, shine tambayar da aka yawaita a yinta a kan batun kasuwancin POS nan da ake yi, saboda an samu cin karo a cikin fatoyin da ake bayarwa. An samu daga cikin malamai, akwai wanda daga cikin malamai wanda muke kyautata masa zato da ƙoƙari wajen kira zuwa ga Allah da karantarwa, ya yi fatawar haramci akan wannan. To wanda yake wannan ya sa mutane sun shiga cikin damuwa. A cikin wannan satin kusan kullum akalla mutane uku sa bugo suna tambaya ta, daga ciki har da 'yan uwanmu ɗaliban ilimi wanda su ma ake musu tambayar, suke so su ji menene hukunci. To cin karo wajen fatawa wannan yana faruwa, tunda ita fatawa musamman akan abu wanda yake sabo, wanda ake ce musu annawazil, sababbin abubuwa wanda ba su da kama a da. To akwai matsala wadda take idan aka yi irin wannan saɓani za a iya kyalewa, kowa yana da fuska. Amma a cikin annawazil ɗin nan, idan ya zama kan cewa abinda aka gina fatawa a kai akwai tsokaci, ana ganin rashin ingancin abin da aka gina fatawar a kai, to wajibi ne wanda yake ganin haka ya bayyana, wanda yake kuma shine abin da ya bayyana a cikin wannan fatawa. Fatawar da ta haramta kasuwancin da mutane suke yi na POS a kuskure ce, saboda an gina ta akan takyif. Ma'anar takyif shine ka suranta matsala sannan ka bayyana hukuncinta. Malamai suna cewa alhukmu ala shay far'un an tasawwurihi. Hukuncinka akan abu kana gina shi ne akan yadda ka suranta shi yake. To idan surantawarka ga matsalar ta zamanto kuskure ce, to dole hukuncin ma ya zamanto kuskure, tunda abin da aka gina akan kuskure ba zai yi ya zamanto ingantacce ba. To wanda yake kuma abin da ya faru kenan akan nan. A wannan matsala, kamar yadda muka ce, sabuwar matsala ce, shi amfani da POS. To kuma a kan irin waɗannan ya kamata mu ga me ma ya abin ya shigo. A tun shekara 2015 Babban Bankin Najeriya ya fitar da ka'idodi na abin da yake kira agent banking, wanda manufarsa abubuwa guda uku ne. Manufa, kamar yadda suka faɗa a guidelines, manufar farko wato a samar da damammakin aiki ga mutane, a ba ma mutane samun damar aiki da za su ta hanyar yin wannan hidimar, su zamanto agent agent na bankuna. Manufa ta biyu, shigar da mutane cikin tsarin banki, abin da suke kira financial inclusion, domin idan mutane suka zamanto maimakon su aje kudinsu a gida suna aje kudinsu a banki, wannan akwai sauƙin mu'amala tsakanin mutane, akwai rage haɗarin tafiya da kuɗi da aje kuɗi tare da kai, wanda zai sanya garari ga rayuwa da lafiya da aminci. Manufa ta uku shine sauƙaƙa ma bankuna taklifin hidimar da suke ƙaddamarwa ga wanda suke mu'amala da su, saboda sun sami agent agent da za su yi musu. To ga duk abin da aka kira agent, agent shine wanda a shari'a ake ce masa wakil, alwakil, wanda zai zamanto wakili. To shi ko wakili yana yin wannan aikin kamar abin da shi almuwakkil wanda ya wakilta shi zai. Idan na ce kai agent ɗina ne, abin da ni zan yi da kaina na baka dama kai ka yi a maimakona. To kuma wannan agent ɗin zai iya zamantowa da lada ko ba lada. Yanzu Malam Abubakar, idan ka turo, in ka tura Malam Gali ya je ya karɓa maka aure in za ka yi, wane ne wakili? Shine Malam Gali. To yanzu in ya ce sai ka biya ni, Sai ka biya ni kuɗin wakilci, kuɗin karɓan aure da zan je ne maka a Alfurqan. Me za ka ji? Ya halatta ko? Duk dai da watakila za ka ji kan ce haba, ai ba girma da arziki a cikin wannan, amma ya halatta, ya aiki zai maka. Amma yawanci yanzu wakilan da suke zuwa muke ɗora musu aure suna ana ba su wani hasafi ne? Ba a ba su. Amma wannan bai nuna cewa dan bai halatta ba. Shi yasa suke cewa ana yin alwakalatu bil ajr wal wakalatu biduni ajr. Wakala, wakilci da lada da wakilci ba lada. To abin da yasa ne dan wannan shimfiɗar shine dan mu fahimci yanayin alaƙar. Masu sana'ar POS agent ne na banki, agent ne na banki. Abinda banki yake yi shi suke yi. Saboda haka kuma suna biyan sa kuɗi, suna biyan sa lada. Maimakon mutane su zo su cika bankin hall, za su buɗe account ko za su ciro kuɗi ko za su yi transfer kuɗi, shi agent ɗin sai ya ɗauke musu yin wannan. Saboda haka maimakon a je a cika, in aka je aka cika aka samu a bankin hall an samu mutum 1000 sun zo, ma'aikata kullum a cikin aiki suke. Idan da suna da ma'aikata guda biyar da suke tsayawa kan mutane, sai sun ɗauki ma'aikata guda 10. Wannan ya zama to ƙarin albashi a kansu ko ba ƙarin albashi ba? Za su bi ƙarin albashi. To idan aka samu hanyar da ba sai ka zo cikin bankin hall za a yi maka ba, wani ya ce zai maka wannan, kuma ya ce ɗan abin da za ka biya shi lada, yana da haƙƙi ko ba shi da haƙƙi? To wannan shine abin da masu POS suke. Wakala ce bil ajr. Suna buɗe account, ana ciran kuɗi daga wajensu, ana aje kuɗi a wajensu, a duk da sunan wakilan banki ne. Kuma agent ɗaya zai iya zamantowa wakilin sama da banki ɗaya, zai iya zamantowa wakilin sama da banki ɗaya. Ta hanyar POS ɗinsa za su yi masa programming yadda duk zai yi wannan. Don haka idan ka je da katinka na POS ka ce za ka ciro kuɗi, za ka ciro 10,000, tamkar ka je da katinka na POS ne cikin banki. Tunda kun san a cikin bankin ma akwai su ma suna da irin nasu POS ɗin. Maimakon ka rubuta check ko ka cike form, sai ka ba su ATM ɗinka, sai su zara. Wani lokaci za su iya cajar ka kuɗi ko kuma su ce ba za su caje ka kuɗi ba. Amma idan katinka ba na bankin su bane, to za su caje ka kuɗi, saboda sun yi maka hidimar. Maimakon ka je can bankinka, ka zo nasu bankin suka yi maka wannan hidimar da kai, sai su caje da suka yi maka, sai su caje ka. To haka zalika wanda ya zo ya buɗe POS, shi ma wannan damar aka bashi. Ka je ka ba da kati, sai a ciran maka, su ciran maka kuɗi. In aka ciran maka kuɗi, akwai kuɗi da ake cira na amfani da POS ɗin. Maimakon ka je banki yanzu ka zo ka yi, za a baka, za a ciran maka haraji, za a ciran maka caji. Wannan cajin bankin zai ɗauki nasa kasan, kuma zai ba ma agent ɗinsa nasa kasan. To sannan shi kansa agent ɗin zai ce sai ka biya ni. To idan ka biya shi, akan me za ka biya shi bayan banki sun biya shi? Akwai hujja da za ka biya shi bayan banki sun biya shi? Mecece hujja? Saboda hidimar da yake maka ba ita ce hidimar da yake ma banki ba. Su banki sun biya shi akan hidimar da ya ma banki ne. Kai kuma za ka biya shi akan taka hidimar da kai masa, ko ba haka ba? Kamar mai hayar, kamar dillali ne, mai ofis ɗin dillalin gidaje. Idan ka je ka buɗe estate agent, Malam Gali, kana da gida za ka sayar, sai ka zo ka sami estate agent ka ce, to ga Allah ga gidana, in an samu mai saye ina so na sayar, nawa ne kimar su? Ya ce miliyan 20. Gidan nan zai kawo miliyan 20? Ya ce arhasa miliyan 20, tsadarsa 25, sauƙinsa na sayarwar tilas 15. Ka ce to gashi, in an samu mai saya ka haɗa ni da shi mai ciniki. Kai kuma kana neman gida, kai Muslim, dama Bukhari da Muslim ne, kai Muslim kana neman gida, sai ka je wajen shi wannan wanda yake agent ɗin, ka ce in an samu mai sayar da gida, da Allah ina son in saya. Kwatsam ran da jiya Buhari ya je ya gaya masa, kai kuma yau ka zo kana neman gida, ba shi kenan ta faɗi ba? Sai kawai ya haɗa ku. Idan Gali ya ce in an sayar ta faɗa, za ka bani kwamasho, ya halatta ko bai halatta ba? Kai idan ka samu aka saya, za ka bani kwamasho, ya halatta ko bai halatta ba? Abinda hidimar da ka yi ma mai siye ba ita ce hidimar da Gali ya ma mai sayarwa ba. Saboda haka kowanne daga cikinsu zai iya canza. Wannan wakala ce bil ajir. Saboda haka babu iskali a ciki. Idan da wannan bai halatta ba, inda haka bai halatta ba zuwa wajen mai POS, to zuwa ATM machine ma bai halatta ba. Saboda idan ka je ATM machine ka sa katinka a cikin ATM machine, ba mutum ba ne, mashin ne, amma ya fahimce ka, ya karanta katin kamar yadda wancan ya fahimce ka ya karanta katin, sai dai shi ya ne maka magana, kana ganin sa dan adam ne, amma wannan mashin ne, amma shi ya karanta. Yana karantawa ya ce 10,000 kake so, fur ya fito maka da 10,000. Ana fito maka da 10,000, ya kwashe naira 65 a kai, ya ce wannan caji ne. To in dai ka ce wancan mu'amala bata halatta ba, to ka haramta zuwa ATM. Wataƙila za ka iya cewa ATM idan na bankin ka ne, ai kuɗin bankin ne. To idan ka je da ATM ɗin Jaiz, ka je bankin Taj, ai ba kuɗin Jaiz ba ne a cikin Taj. Saboda haka idan kuɗinka suna cikin Jaiz, Taj suka baka kuɗi, idan kana ganin wannan bashi ne Taj suka bayar, to kenan ya zamanto cewar idan dai zuwa ATM ɗin Taj Bank da katin Jaiz ya zamanto, idan dai zuwa wajen POS da katinka wajen mai POS ɗin First Bank da katin Jaiz, wannan riba ne. To idan ka je ATM ɗin Taj Bank da katin Jaiz kai, ita ma ta zama riba. Akwai talazum tsakani. To wannan yana daga cikin tasawurin matsalar, yana daga cikin at-takyif, yana daga cikin tasawurin matsalar. Haka zalika wajen transfer, idan ka je za ka yi transfer, shi ma haka ne. Transfer da kake yi, kana maimakon kai a ka yi da kanka, ko kuma ba ka da damar yi da kanka, sai ka je wajensa, zai tura ma matarka kuɗi. Kai kana Lagos, ita kuma tana Kano, za a turo kuɗin cefane. Maimakon ka ba ma wani, in ka bashi ka zauna ka yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya sa ya cika amana. Eh, sai ka je ka samu mai POS, ka ce tura musu 100,000. Aka tura musu, to sai ka biya ni, ya biya. Wannan akwai bambanci da in kana da waya, tunda ana transfer ta waya ko, shikenan ka danna lambobi ka tura ma iyalin naka 100,000 a caje ka. In waccan idan ta POS bata halatta ba, to ta waya ma bata halatta ba. Domin dukkaninsu hidima ce wanda kake biyan kuɗi a kai. Idan akwai riba a can, to akwai riba a waya ma. Tsakanin kai da waya kenan akwai riba. Eh, kana yi za su zare.
Banki ma POS ɗin masu yi wa agent ɗin su.
Na'am. To daga cikin abin da ya sa takyif ɗin ya zamanto ake kuskure waje shine aka ɗauka canji ne. Wato idan ka je ka samu mai POS ka ba shi katinka, wato kana yin canji ne da kuɗinka da kuɗinsa. Wato kuɗinka da kake da shi a wajen banki shi yake canza maka da nasa kuɗin da yake da shi a wajen bankin. Saboda haka duk abin da ya ƙaru a kan canji kuwa riba ne, tunda az-zahabu bil-zahabi wal fiddatu bil fidda yadan bi yad mithlan bi mithl sawa'an bi sawa faman zada aw istazada faqad arba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce canza zinare da zinare da azurfa da azurfa daidai wa daida, hannu da hannu, wanda ya nemi ƙari ko ya ƙara ya ci riba. To yanzu idan ka je ka ba da katinka daga wajen mai POS, canji kake yi? Wato in mutum bai san payment system ba na banki, to ba zai fahimci wannan ba. Asali abin da yake faruwa, kun san Nigeria sun zo da payment system wanda sun ma riga America kawowa, wanda ake ce masa NIBSS Instant Payment, NIP.
NIBSS Instant Payment, NIBBS, shine kamfanin na Lagos da ya kawo da wannan tsarin. NIBSS yana yin canji real time. Idan ka je ka ba ma mai POS ya murza katinka, yana murzawa ya ɗauki 10,000, 10,000 nan daga cikin 10,000 nan ta koma account ɗinsa. Instant ne a lokacin, ba sai an jira an yi wani clearance ba. Kun san da bankuna idan aka je aka bada ce ana jira sai ƙarfe 3 sannan za a je a yi clearance. Ga shi na Malam Kagu a harkar ku ce, sai an tashi za a je a yi clearance. Kuma America sun daɗe su ma akan wannan tsarin, sai da Nigeria suka fara instant payment, America ma ba su fara ba. Kana biya a lokacin za a yi maka real time transaction, haka suke ce masa. Saboda haka babu bashi a ciki, babu bashi a ciki. Maƙasa ce, ko maƙasa an santa zamiya. Kai mai kuɗi, kai mai account, alal misali kana da account a Jaiz, shi ma mai kati yana da account, shi ma mai POS yana da account a Jaiz. Jaiz sun bashi wakala, wakilinsu ne. Gwargwadon kuɗin da kake da shi za ka iya mu'amala da shi. Saboda haka idan mutum ya zo yana neman 100,000, kai kuma account ɗinka ya kai miliyan, ka ba shi 100,000 ɗin nan cash, shi kuma ya baka miliyan ɗin nan. A lokacin da yana baka kuɗinsa za su shiga cikin account ɗinka. Saboda haka babu bashi ma aslan, makasa ce. Ballantana ka ce akwai salafin jarra nafa'an, bashi wanda ya janyo amfani. Babu bashi, ba bashi bane, instant payment ne. Ya biya ka, ka biya shi. Da me kuka biya juna? Da basukan da kuke da shi a wajen Jaiz. Shi ya bashi izini kan yayi wannan makasa din, ya hau kan platform ɗin su yayi, dan ba kowa ne zai iya ba. Yanzu idan ina da account a Jaiz, kai ma kana da account a Jaiz, amma ba mu da POS, ko ba za mu iya zuwa ATM ba, ba za mu iya zuwa ATM ba, kuma ba a ɗauka ma waya, ba za mu iya yin transfer da juna ba. Kaga ba da ikon ne wannan mu'amala tare da kai, dole sai na samu platform. To NIBSS ita ta ba da wannan platform ɗin, wanda yake POS wakili ne ya shiga wannan platform ɗin yayi. Saboda haka babu, ba canji ake yi ba, tunda kuɗin da ka ajiye a cikin banki, kati ba kuɗi ba ne, shaida ce na cewa kana da bashi a wajen banki. Idan ka ajiye kuɗi a cikin banki, ka ba ma banki bashi ne. Bashi ka bashi ba dan yana buƙatar bashi ba, mali'i ne. Ai ba kowane mai cin bashi bane yake mabuƙaci. Kamar Az-Zubair, hadisin da ya zo a cikin Bukhari, anna Az-Zubair ibn al-Awwam, mutane suna kawo masa kuɗi ajiya, sai ce a'a, kar ku sanya shi ya zama ajiya, ku sanya shi ya zama to bashi. Zan yi amfani da kuɗinku, ko yaushe kuka zo zan biya ku asalin kuɗinku, ba ko ƙarin riba. Amma in ku sanya ne zaman to ajiya ne ta gadon kuɗi kuma zan yi amfani da su ba, ban yadda ba. Kaga wannan shine abin da banki yake. In ka kawo kuɗinka ba zai ce zan ajiye maka ba, cewa zai zan yi amfani da shi, ribar ko faduwar a kaina take, kai dai kuɗinka suna nan. Saboda haka sun kira ka kai creditor, su kuma debtors ne. Don haka idan suka biyo ledger ɗinsu, za su sanya kuɗin da duk wani ya basu, za su sanya shi a debit. Kuɗin da suka bayar ma wani za su sanya shi a credit. Haka tsarin nasu yake. To sanin wannan yana da muhimmancin kai takyifin wato mu'amalar da ake yi. Shi yasa kun ga malamai, ina abin nan littafi na kun tafi mun da shi kuma. Taron malamai na fiqihu na duniya, Majma' al-Fiqh al-Islami, a taron su na 1996 suka fitar da matsaya akan transfer na kuɗi da ake. Suka ce idan ka ba ma banki ya maka transfer ɗin kuɗi, to abin da yake idan kuɗin jinsi ɗaya ne, kamar alal misali mutum ya je banki ya ce zai tura ma matarsa naira 100,000 daga Lagos zuwa Kano. Suka ce wannan mu'amalar da kake yi ba bashi ba ne, ba canji ba ne. Suka ce wakala ce da lada ko ba lada. In sun karɓi lada ta zamanto wakala bai ajir. In sun ce sun yi maka ba ko ɗari, to sun yi maka aiki ne wanda yake ne ihsani, amma ba canji ba ne, ba bashi ba ne.
Kun ga ƙarar ɗin nasu, suka ce alhawalatu lati tuqaddimu mabalighaha bi umlatin ma wa yarghabu talibuha tahwilaha bi nafsi al-umla ja'izatun shar'an, sawa'an akana biduni muqabil am bi muqabil fi hudud al-ajr al-fi'li. فإذا كانت بدون مقابل فهي من قبيل الحوالة المطلقة عند من لم يشترط مديونية المحال عليه، وهم الحنفية، وهي عند غيرهم سفتجة، وهي إعطاء شخص مالا لآخر لتوفيته للمعطي أو لوكيله في بلد آخر. وإذا كانت بمقابل فهي وكالة بأجر. وإذا كان القائمون بتنفيذ الحوالات يعملون لعموم الناس فإنهم ضامنون للمبالغ جريا على تضمين الأجير المشترك. Wannan shine ya nuna transfer ɗin nan da ake yi ba canji bace, ba kuma bashi bace, hawala ce. Amma ita kuma hawalar wato shine juyan bashi, ba juyan bashi irin wanda yake na fiqhu ba, juyan bashi wanda yake na bankuna da suke, wanda suke ce mata at-tahwilatul masrafiyya, wanda ba a sharɗanta yardar almuhal ilaihi, wanda ake juyawa ya zuwa gare shi. Almuhim, wannan na tsawaita, ban so na tsawaita magana a kai ba, amma saboda ne tafsirin maganar mutane su fahimta, ya zamanto kan cewa na tsawaita wannan bayani. Saboda haka kun ga dai a taƙaice masu POS, kamar yadda banki yake yin, kamar yadda kake zuwa banki ka ciro kuɗi, haka masu POS suke. Saboda alwakil ya qumu maqamal muwakkil, wanda duk ya zamanto wakili, abin da mai wakilta shi yake yi shi yake wanda ya wakilta shi. Idan aikin da shi bankin yake halal ne, to aikin da wakilin sama yake halal ne. Saboda haka abin da dai kawai masu POS za su kula ba za su ba, ko da sun yi POS ɗinsu na bankuna waɗanda suke masu mu'amala da riba, su guji shiga mu'amalar riba. Ya zamanto cewar mutane za su zo su yi application ta hanyar su ta samun bashi wanda za a rinka biyan riba a kai. To wannan in suka yi, duk wanda ya yi wakilci akan aikin saɓon Allah, shi ma ya aikata saɓon Allah. To a nan wajen ladan da za su samu sai ya zamanto haramtacce ne, don sun samu lada ne akan mu'amala wadda take ta haramu. Amma mu'amala wadda take ta halal, kamar za ka ciro kuɗi ko za ka tura kuɗi, ko za ka bayar da ajiyar kuɗinka a sa maka a account ɗinka, duk wannan abu ne wanda yake aiki ne na halal da ijma'in malaman zamani a kan cewa za ka iya yi, musamman idan bankin banki na musulunci ne. Kuma kamar yadda muka faɗa, maksudin wannan abu da aka zo aka yi da shi shine ɗaya daga cikin maksudi na farko, saman ma mutane damarmakin aiki, wanda gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ƙoƙarin wannan hukumar ta yi, abin da ƙoƙarin hukuma ta yi na saman ma mutane ayyuka, saman ma mutane damammakin ayyuka. Saboda yanzu gwamnati ba za ta iya ɗaukan ma'aikata aiki ba. Samar da irin waɗannan businesses, ayyuka waɗanda ɗaiɗaikun mutane za su yi, musamman masu ƙaramin ƙarfi, shine wanda yake zai ba mutane hanyar dama. Yanzu wani bawan Allah wanda ya bugo waya ya ce ya buɗe irin wannan wajajen POS nan ga ƙarnansa da 'yan unguwansu makwabta, yara sama da 20. Yanzu ya zo ya ce, ɗaya daga cikin wanda yake fa'ida daga cikin wannan, ya ce yanzu ya zo ya ce duk rufewa zai, an ce haramun ne. Kowanne daga cikin wanda yake wannan, ƙarshenta akwai masu cin abinci a ƙarƙashinsa. Kuma dama ce wanda aka samu ta aiki, wanda abin da za ka sa ba wani abu ne mai yawa ba. To saboda haka kaga damar aiki wadda aka buɗe bai kamata a haramta ma mutane, musamman a cikin wannan yanayi da ake ciki na rashin aikin yi ba. Haka zalika sauƙi da yake zuwa ma mutane, shi ma wani jiya wanda ya bugo min, wanda ya ce da wahalar da suke sha wajen biyan kuɗin makaranta, in aka ce an koma makaranta, saboda kowa yana zuwa da tela, musamman an ce duk wanda bai zo da tela ba sati mai zuwa kar ya zo, za a mayar da yara gida. Kasan ba abin da yake tayar da iyaye hankali irin yaro ya je a dawo da shi, a hana shi shiga aji. Saboda haka za ka ga an cika banki, kowa ya je yana so ya biya tela. Su kuma makaranta sun ƙi kawo POS, dole ka je ka biya tela. To yanzu an samu irin a irin wayannan manyan makarantun Sai ga mai kiosk ya buɗe ɗan POS ɗinsa. Duk wanda ya zo da kuɗin makaranta, ka zo ka biya, ya buga maka, ya baka wannan receipt ɗin. Yana baka receipt, ka shiga wajen accountant. Kana shiga wajen accountant, shikenan ya ga account na transfer da aka yi, sai ya baka receipt, ka biya kuɗin makaranta. Maimakon da ka je ka yi ni a banki ba ɗaya ba ba biyu ba, tunda kowace makaranta tana da nata bankin. To yanzu duk wannan abin da ka yi, a ce kuɗin da ka bayar haramun ne, ai babu adalci a ciki. Shari'a ba ta zuwa da irin wannan abin da yake ana gani zai zamanto cewar wato babu hikima a cikinsa. Ai hikimar shari'a ta fice nan. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai yan uwa marasa lafiya, Alhaji Mustapha a Moscow, akwai Alhaji Baffa, ko da yake na gan shi, shi ma yana fama da darurar rashin lafiya, da ɗan uwa Alhaji Bello na kamfanin Masarra wanda yake Turkiya, da ɗan uwa Alhaji Babangida Adam, shi ma yana fama da rashin lafiya, da wani Alhaji Kabiru Usman, shi ma yana fama da rashin lafiya. Dukkaninsu muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta musu lafiya. Abinda suke yi na ƙoƙarin samun magani, Allah ya ba su, Allah ya ba su. Ai shi na fara faɗa, Alhaji Mustapha, na'am. Allah ya ba su lafiya, ya inganta musu lafiya, ya yaye musu tsananin da suke ciki, ya haɗa musu tsakanin lada da kuma waraka. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Akwai yan uwa wanda suka rasu, Allah ya musu rahama. Alhaji Bello Isa Bayero, Allah ya masa rasuwa shekaran jiya da daddare, Allah ya gafarta masa. Akwai kakar ɗan uwa a Maje Abbas Tijjani Hashim, ta ma Allah ya mata rahama, Allah ya ɗaukaka darajarta. Sannan akwai wani ɗan uwa da aka samu, ya samu ƙaruwa, Muhammad Bello, Allah ya raya shi, Allah ya ɗayyaba shi. Akwai ɗan uwa ma Aliyu Kisa'i, shi ma ya samu ɗa satin da ya wuce, jiya Juma'a aka yi sunan ɗan, aka yi sauka, da yake alarammomi ne suka haɗu suka yi sauka domin godiya ga Allah, kuma aka sanya ma ɗan sunana, ya zamanto shi ma Bashir Ali, Bashir Ali Nasir. Allah ya masa albarka, Allah ya ɗayyaba shi, kamar yadda Allah ya ba ma mahaifinsa Alƙur'ani, shi ma Allah ya ba shi Alƙur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.